Bisa kan waɗansu bayanai da ke yawo a 'yan kwanakin baya-bayan nan na cewa, na ji ma rahoton wata kafar rediyo na cewa biyu daga cikin ƙasashe na ECOWAS sun fara neman buƙatar kila su sake koma ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS. Kafin mu fara ma shirin na kaji na ɗan sa maka wannan rahoton. Duk da yake a nan Nijar dai da kuma Burkina babu wata sanarwa ta hito ta ce akwai wannan zancen. Amma kan cikin rahoton an ce mai magana da yawun shi shugaban ƙasa Tinubu ya tabbatar da haka.
Wannan almara ce, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne. Wannan magana ba ta da, ka san mutanen ga waɗanda wani dans une phase de guerre informationnelle. Yadda ake kokowan neman a hudar da mutane. Ana son a yi ta ba da mugayen labaru na ƙarya na dan a huɗa mutane. Yanzu nan da Mali da Niger da Burkina, mu ne muka ba da haɗin kai, muka ce mun ɗauki niyyar haɗa kanunmu mu aiki tare, musamman abin da ya shahi diplomasiya, abin da ya shahi tsaro da abin da ya shahi tattalin arziki na kyautata rayuwar ƙasashenmu gaba ɗaya da al'ummar ƙasashen. Kenan wannan haɗin kai ne da mun yi shi depuis le 6 juillet 2024 da an ka yi installing la abin nan aka yi, ya ce mashi, la Confédération des États du Sahel. Wannan magana ai an wuce ta. Yanzu dan wani ɗan Najeriya ko ɗan wani Faranshi ko ɗan wata ƙasa shi ne zai zo ya ci muna albasa da baki ya kwatanta wai cikin mu akwai wata ƙasa daga son ta sussuce ta koma CEDEAO. Wannan ba rudani ba ne. Dan Allah zan nabi wannan zancen kakku yaɗa shi, kakku ci gaba da yaɗa shi, yana cikin yadda suke yi domin su rudar da mutane.
sun ce Ƙasashen har sun rubuta takarda zuwa ga
Zancen banza ne, suka hiddo takardar. Wanda ya ce an rubuta ya huddo, ai bai magana haka nan, ya huddo ya ce gashi an rubuta.
Ga sa hannu, ga komai.
Ta rubuta ta ce a ta tuba CEDEAO, da Allah ku yahe muna. Ko kuma Burkina ta ce a mun ga mun yi kuskure, mun tuba, ku yahe muna. Ko Mali ta ce haka nan, su rubuta. Ai wadi ai da sun samu guntun takarda hiddo ta suka yi wadi. Kenan yanzu dan wani ya zo ya yi shirmen shi, wani kakakin Tinubu ko kakakin wane ne ma, za ka ɗauka wannan magana ka a zo su waɗanda da ke yaɗa wannan magana, waɗanda kafofin labaru nasu wanda suke yaɗa wannan magana don su rudar da mutane ne, tunda suna kwatanta cewa wai tunda mun ce mun huta daga mun kawace mu CEDEAO. CEDEAO ka ji sunanta fa, CEDEAO wa, CEDEAO, CEDEAO. To mu yawo za mu ta yi muna tattaɓa ga zai ma tambele. A'a, mu abinda muka ce za mu yi, mun ɗauki niyyar za mu yi shi don mu kare kanmu zuwa ga manahicin Turawa da suka yi ma CEDEAO katutu, suka danne ta, suka juye ta, suka kame ta, suka yi abin da suka yi da ita. UEMOA ma haka, kuma Union Africaine ma haka, ko kowadda muke yi yadda al'ummar ƙasashenmu kamar yadda suka wuto shekaran jiya, kowa ya gani ai. Ƙiri da ƙiri kowa ya gani, duk duniya ga kowa ya gani Nijar, yadda al'ummar ƙasa suka wuto birni da ƙauye suna ba da haɗin kansu akan wanga tahiyar da aka yi da wanga tsarin da suke goyon bayan shi. Kuma ba tsari ba ne da zai cutar mu, tsari ne da zai gyara mu. Babu shakka. Kuma yanzu maganar da ake, ka riƙe shi da kyau. Ka ji. Yanzu wannan magana, ai ba dan mun ce mun hita da CEDEAO ba, a shi kenan mun ɓata da Najeriya da 'yan Najeriya da al'ummar Najeriya. Wannan ba gaskiya ne ba. Duk wanda ya faɗi wannan zalunci ne yake. Ruɗani ne yake.
Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kwanakin da suka shuɗe mutane da yawa daga wurare daban-daban na Nijar da ƙasashen waje su yi ta tuntuɓowa a kan ruɗani wanda gidajen rediyuka na karnan farautar Turawa suka sanya shakka a cikin zukatan wasu al'umma na Nijar, cewa wai akwai wasu ƙasashe guda biyu daga cikin AES wanda suna nan suna lallashi wai akan za su komawa cikin ECOWAS. To wannan magunguna, kamar da kuka ji ainihin wato Nuhu Arzika ya faɗa, magana ce ta ƙarya. Tun da ECOWAS ta sauke dirafon Nijar da na Mali da na Burkina da suka faɗi wannan magana, ita matar da wanda ya yi magana, wanda na kawo muku bidiyon shi, matar da ta zo ita ma ta yi wannan magana. Duk na nuna muku ƙarya ne suke yi, wani munafunci ne da yaudara da sayyawar ruɗani a cikin zuciyoyin al'umma. Saboda ko da wani lokaci su munafukai, karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa, abin da suke da buƙata kada a zamna lahiya. Ana gane, ko da wani lokaci mutum ya kasance a cikin shakka. To wannan ƙarya ne. Babu wani dalili da ya tabbatar da haka. Kuma Niger, Burkina, Mali, ba wani wanda ya ba da takardarsa da sunan wai yana so ya koma cikin ƙungiyar ECOWAS. In akwai, ai sai su faɗi kamar da kuka ji Nuhu Arzika ya ce, a ce ƙasa kaza ce, ga takardunta, ai abu ne wanda su suka hwata. To yaya abin da ake hwata za a ɓoyo in gaskiya ne? Saboda haka wannan ƙarya ne. Illa dai kawai abin da ke da kwai tsakanin ECOWAS da AES shine abubuwan da za su shiga na kowa zai amfana da wani. Mutanen da ke cikin AES da mutanen da ke cikin ECOWAS, ya hulɗa su za ta kasancewa, ya shige da hita zai kasancewa. Wannan tattaunawa ita ce in ma za a yi, za a yi ta a nan gaba. Ana ganiya, amma ba wai maganar a koma cikin ECOWAS ba. Wannan magana ce wadda ba ta da gaskiya ko misƙala zarra. Ana fahimta? Saboda haka wannan ƙarya ce suke yi. Na ji ma Deutsche Welle, a ainihin wato su ma an yi tambaya akan haka, ya ce musu ya tambayi mai ba da labari na fadar Prime Minister, ya ce wannan magana ba gaskiya ne ba. To wannan kaga magana ce ta gaskiya an ka faɗa. Saboda haka wannan magunguna ƙarya ce. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana bakunan mu daga furta ƙarya, Allah ya tsare mana ƙasashen mu Niger, Burkina, Mali na AES. Allah ya kare su daga sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. 'Yan Nijar na cikin gida da na waje, hankalinku ya kwanta, gaba dai gaba dai, insha Allahu, wato wa'annan ƙasashe Allah zai ci gaba da ciyar da su gaba da izinin Allah, ko da maƙiya Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa ba su so ba. Da haka abin da muke roƙo ga al'umman musulmi shine a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Wannan shine abin da zai ƙara tabbatar da nasara ga waɗannan ƙasashe da waɗannan jagorori. Allah ka tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka taimake sa, Allah ka ɗaukake sa, Allah ka karya masa maƙiyansa, Allah ka kare mana shi daga sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar malamai da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo ta social media domin ainihin wato durƙusar da al'amuran ƙasar Nijar. Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare ƙasarmu, Allah ka tsare mu mu kanmu daga makircinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.